ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Alhamis, 17 kenan ko ga watan Almuharram, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekarar 1448, ta kama kuma rana ta 2 ga watan 7 shekara ta 2026 miladiya. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da karatun littafin mu na Wasiqatul Ikhwan, Wasiqatul Ikhwan na Muhammad ana Uthman bin Fodi. Uthman bin Fodi, muna roƙon Allah ya ji kansa da gafara, Allah ya karɓa masa kyawawan ayyukansa, Allah ka sa masa a mizanin kyawawan ayyukansa. Allah muna roƙonka abin da muke karantawa Allah ka sa ya zama hanyar tsira gare mu, Allah ka ba mu ikon aiki da shi. Idan ba manta ba, muna bayani akan lokacin dan kyau da dan Fodi yayi akan cewa wajibi ne a karantar da mata da yara da bayi, a karantar da su ilimin tauhidi da addini da sauran mu'amala. Yace duk wanda ya koyar da iyalin shi ilimin tauhidi da addini da mu'amala, ya ce wa man allamahum salima min azabillahi, duk wanda ya koyar da su to ya kuɓuta daga azabar Allah. Wa illa, idan mutum ya karantar da iyalin shi fa, ya ce halaka wa ahlaka wa ma'awahumun nar, ya halaka kuma ya halakar, makoman sauce ne. Allah ya kare. Wa dalilu ala wujubi sitrin nisa'i jami'a aljasadi, dalili kuma da ke nuna cewa wajibi ne mace ta suturce dukkan jikinta, ma'ana ba a yadda mace ta fito wato jikinta ba tare da ta suturce shi ga baki ɗaya ba. Wa dalili akan haka, walau kunna fil, ko da suna cikin gida ne, ya kamata zama ta sa suturar da za ta rufe jikinta, musamman ya zama gidan kuma gidan yawa ne, kowa na iya shiga. Qala ta'ala, Allah ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi mai daraja, qul li azwajika, ka faɗa ma matayanka na aure, wa banatika, da ƴaƴan cikinka, wa nisa'il mu'minina, da matan mu'minai, yudnina alaihinna min jalabibihin, wato sanya jilbab wato nasu har sai ya zama wato ya kusanci ƙasa. Su sa wannan dogon hijabi su haɗa mana tun daga sama ya kai har ƙasa. Zalika adna an yi urafna, wannan shine abin da yafi kusa da cewa ba za a gane su ba ma, fala zai da balle a cutar da su. Duk wanda ya hango ta ba zai gane ta ba, balle ma ya tunanin wacce ce je cutar da ita. Kenan cikin sanya dogon hijabi a suturce jiki, ashe yana zama kange, yana kange mace daga fitinan maza. Ina fata an gane da kyau. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya shar'anta, ya ce ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gaya ma matansa na aure da ayansa na cikin sa da kuma matan masu imani, wato su sanya ainihin manyan hijabansu kuma sai sun zo dab da ƙasa. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ce wala yubdina zinatahunna, kar su bayyana adansu su mata, illa ma zahara minha, sai abin da ya bayyana da kanshi, ce kamar hannaye, ƙunshi na hannu, kamar kunshin kafa, kamar fuska. Ina fata an gane da kyau. Kaga babu yadda ta iya da waɗannan wurare. Wal yadribna bi khumurihinna ala jubihinna, sannan su sanya ainihin wato khimar ɗin su, mayafan su akan kafaɗun su. Ina jin na yi muku bayani satin da ya wuce cewa shi khimar shi ne abin da ake sawa daga nan saman kai zuwa wuya, wanda shi ake cewa khimar. Wanda ake sanyawa daga nan kuma zuwa ƙasa shi ake cewa jilbab, shi ne kwada kuke cewa hijabi.
Amma a Larabci ba sunan shi hijab ba, sunan shi ne jilbab. Allah ya sa mu dace. Wa kullu imra'atin tatruku jasadaha, duk matan da take barin jikinta, ba ta suturce jikinta, bugeri sitirin ba tare da ta suturcewa, tana barin jikinta babu sutura, harraqaha Allah bin nar, Allah zai kona ta da azabin wuta. Allah zai kona ta da wuta. Kenan tunda Allah ce ya ku masu ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran, ko ya ku masu imani ku kare kanku da iyalanku daga shiga wuta. To sai aka ce barin mace ta rinka barin jikinta a waje zai haifar mata da azaban Allah. A matsayin ka namijinta bai kamata ka tsawatar mata ba, ka nuna mata yadda ya kamata ta kasance ko da a cikin gida ne? Na ba ta an gane da su domin gudun, domin kaucewa ainihin fitina. Sai ce ya ikiwani, ya ku yan uwana ji Dan Fodiyo, iyyakum bi istimali sihiriyat, ka shejinku da aikin sihirce sihirce, tsafe tsafe, ka shejinku, ka shejinku da aikata tsafe tsafe, ka farasi wal azai, kaman jan sakandami. Akwai wani abu da ake ce masa sakandami, an gane da ko? Da hatumai, hatuma. Wannan yaran wasu da yawa gwada mai nake nufi ba, amma dai duk wanda yake da alaƙa da makarantar allo to ya san me nake nufi da sakandami, ya san ko me nake nufi da hatumai. An gane da kyau ko? Wal hurufu allati la yu'rafu ma'anaha, da harufan da ba a san ma'anansu ba. Akwai harufan da kwata-kwata ba a san ma'anansu ba don sun fita a ka'ida na Larabci, saboda shi Larabci yana da ka'ida. An gane da kyau? Akwai kalma da take hawa a turafi, akwai ruba'i, akwai kumasi. Ina mata an gane da kyau. Kuma ko da an mata ziyada ba za ta wuce harufa guda shida ba a sudasi. To amma sai ka ga kalma ɗaya da harufa 20, kai kanka idan ka zo karanta ta sai ka karanta ka san ma'anarta ba, saboda a Larabci ba ta da ma'ana kwata-kwata, dan ba Larabci ba ne. Kalma ɗaya idan aka ga zaga daga nan ta kawo nan, kalma ce ƙwaya ɗaya. Mana eh, kalma ce ƙwaya. Idan ka zo ka dinga karanta ka sa ka fa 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 ya ha wa ya da ma ka ka ka, ina ba ta gane da kyau. Haka za ka ganta doguwa, an yi ta haka, sai ai wata doguwar haka, sai ai wata haka, sai ai wata haka. An gane da kyau ai. Wannan an yi hatimi kenan da sakandami. To irin wannan haruffan su ba su da ma'ana, don ba Larabci ba ne. Ina fata an gane da kyau. Waɗansu haruffa ne wanda galibi wato matsubbata ne suke amfani da irin waɗannan kalmomi. Saboda haka Ɗan Fodiyo ya ce to ka shejin ku da yin haka nan. Wa katbi ismillahi, da rubuta sunan Allah, aw alqur'ani, ko rubuta sunan alqur'ani, aw ismil anbiya'i, ko rubuta sunan annabawa, lil mahabba, dan jawo soyayya, aw lil adawa, ko kuma dan hada wani da wani fada gaba. An gane da kyau? Kaga kamar lokacin da akwai wani hatimi da muke da wani wa alqaitu alayka mahabbatan minni. An gane da kyau a lokacin wa alqaitu alayka mahabbatan minni, shi jarabi ne na jawo soyayya. Ina ba ta an gane, in kana so ka samu mutane, to da na ga ana amfani da wannan ayan, kuma kisa Annabi Musa ne. Kuma idan ka kalli ma'ananta, Allah madaukakin sarki yana ba mu Annabi Musa labarin irin ni'imar da ya masa. Sai ke ce masa wa alqaitu alayka mahabbatan minni, sai muka jefa ƙaunarka a cikin zukatan mutane daga gare mu, kowa ne da kai sai jina san ka. Ana amfani da wannan kalmar, na fata an gane da kyau. Da sauran ayoyi da ake amfani da su. Shi ne ke cewa to ka shejin ku da rubuta sunan Allah ko Alƙur'ani ko sunan wani annabi cikin annabawan Allah don jawo soyayya ko kuma don haɗa ƙiyayya. Da akwai abubuwan da idan muka riga muka yi, to za mu je malaman hanya uku. Idan hanya ta kasu uku, to a nan muke yi. To shi kuma nan idan aka je galibi in za a yi farraƙu ne. An gane da kyau. Akwai wani abu da ake cewa farraƙu.
Idan ka je nan wurin, sai ka abin da za ka yi, ke surkulan da za ka yi, sai ka watsa. Ka ga wannan hanya ta yi nan, wannan ta yi nan, wannan ta yi nan, kuma ai ba za su haɗu ba. Na fata an gane. To sannan akwai abubuwan da ayoyin Ƙur'ani ake rubutawa, amma ana rubuta su da jinin al'ada. Eh, na fata an gane. Za mu zo mu karanta cikin littattafan, cikin na jin Nurul Albab na Ɗan Fodiyo, eh, magana akan hukuncin duk waɗanda suka yi irin wannan, mutum ya ɗauki jini ya rubuta sunan Allah ko ya rubuta wata aya ta Allah a ciki. Ina fata an gane da kyau. Wannan ba daidai ba ne. Akwai wani abokin mu, ina jin shekaran jiya ne ya kira ni, muna dogon waya da shi tattaunawa akan waɗansu matsalolin rayuwa. Lokacin muna Kano, to muna karatu, sai zo yake ce min shi fa akwai wani abu da yayi da suka yi, shi ne wani abokin mu, su biyu. Yace to gaskiya yana ganin kamar ma in ya tuba Allah ba zai karɓa ba. To amma ya zo ya shawarce ni a matsayin na ɗalibin ilimi wanda muna tare da shi a wajen fahimta ta wasu ɓangarori. Ina ganin in ya tuba Allah zai karɓa tuba shi. Na ce me ya faru? Ya ce wata mata ne ta kai shekara 40 ba ta aure ba. To sai ta zo tana son ta yi aure matuƙa, duk saurayin da ya zo sai ya gudu, duk saurayin da ya zo sai ya gudu. To sai suka tattauna, sai suka amfani, suka ce ta kawo musu jinin al'adanta. Sai ta kawo musu wannan jinin na al'ada, sai suka rubuta wasu ayoyi, ba zan gaya muku ayoyin ba, ina fata an gane da kyau. Da suka rubuta wannan ayoyin da wannan jinin da ta kawo musu, ba jinin al'ada ba ne kai, jinin zuciya ne, jinin zuciya ta kawo musu, suka rubuta wannan ayoyin. Ikon Allah. To wannan kuma sai suka bari na faɗa, ina fata an gane da kyau. Da suka rubuta, cikin ikon Allah kawai sai kuma aure. Da ta yi aure, agreement ɗin da suka yi na abin da za ta ba su tana su. Sai suka sake yin mijin cewa to tun da ta hana su kuɗi su bata auren. To ana kan wannan bakan ne sai tunanin zo mishi, sai wato sun yi wancan laifin, Allah ya jarabce su ya ga buƙata. To yadda suka sake yin wannan laifin kuma, ya abin da ya kasance shi da yake akwai ɗan sauran imani a cikin zuciyar shi, sai dai ke tambaya na. Ce mutu na farko dai tsakanin da Allah ba ku kyauta ba, don hukuncin rubuta ayoyin Alƙur'ani da jini kafirci. Na fata an gane da kyau. Ba a rubuta ayoyin Ƙur'ani da jini, saboda Ƙur'ani littafi ne mai tsarki. An gane ko? Saboda haka ba ƙaramin kuskure ba ne kuka yi. To yanzu ko tunda Allah madaukakin sarki ya sa ta yi auren, ku zo kuma ku sake yin wani sihirin kuma don ku ɓata wannan auren. To ai bala'in da za ku jefa ta a cikin gara na da kuma. Eh, tun da ta taɓa yin aure ba, yanzu kuma ta yi aure, ta san daɗin aure, kuma ka sake rawutar gidan miji ta sake dawo saboda ta kasa biyan ka ne abin da kuke alƙawari ya ce. Na ce mishi ai kai yanzu Allah na son ka da rahama ne, maza maza ka tuba, kuma kar ka yadda a sake yin wannan aikin da ke. To yanzu ya da abokin shi na ba shawara hanyar da za a bi. Ina fata an gane, ka ga mishi kawai, ka ba shawara wani tun da ya yi ta kan mota da Allah. Wannan shi ne abin da ya faru. To ce mutum wallahi in ya tuna baya iya bacci, shi ne yake ganin kamar mutu ba Allah ba zai karɓa ba. Ya ce mishi a'a, ya tuba ba matsala, Allah zai karɓa. Allah ce qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Duk irin laifin da kai, karkashi ka ɗiba tsammani da rahmar Allah. Shi cewa ma ka haƙura da rahmar Allah, ka Allah ba zai yafe maka ba, yi wa Allah mummunan zato ne. Shi ma wani laifi ne ko daban. Saka duk irin laifin da kai ya kai girma, duk inda kake ganin shi a girma, idan ka koma zuwa ga Allah ka tuba tsakaninka da Allah, Allah zai yafe maka. Ina fatan an gane da kyau. To almuhim dai, kamar akwai lokacin da muke tare da wani malamin mu ya rasu, muna fata Allah ya ji kansa ya yafe masa kurakuransa. Shi Allah ya haɗa jinin mu da shi sosai, tun da nake ban taɓa ganin wani malami na tsubbu da Allah ya ara mai mutane ga mutumin nan ba. Wallahi malam, idan aka ce maka yau Talata ne, idan na fara rubutu tun safe, wallahi na kai ƙarfe 10 da ina rubutu. Da wasu ayoyi ake rubutawa, ɗauke numfashi ake yi. Za a rubuta ta aya ne ƙwaya ɗaya, amma za a rubuta ta su tara. Duk ina aka ce maka yau Talata ne, masu zuwa umara ne suke tafiya.
Masu zuwa umaran nan ba sa so su dawo. Idan ka haɗi talata tara a jere, ka guda tara, wallahi tallahi ba ka dawo ba. Wallahi tallahi in dai ka je Saudiya ba ka dawo ba, sai dai in ra'ayin kanka ne ka dawo. Wallahi ba ka ba. Malam, na ga wannan magana. Kuma duk cikin ɗaliban gaba ɗaya ni kaɗai na san ayan, kuma ni kaɗai nake rubuta mishi ita da gari shi. In dai ba ni to shi zai abinci da kanshi. Idan ya zo muka rubuta kan an rubuta ta kasa kafa tara, aka ɗauke numfashi ka rubuta. Idan ka rubuta ta kafa tara, za a yi yar laya ne ba ta wuce kamar haka ba, sai a ninke ta. Idan an ninke ta, sai a ba mutum da fiye da ruwan da ma'ana ne yanzu za a ba shi haɗiya ne, ba aka zuwa ka zuwa gida ka haɗi nan take za a ba ka haɗiya ka tafi. Eh, sai wata talatan ta zo, sai a ƙara haɗa wata. Ka san cewa wani sai ya haɗu guda takwas amma na karanta makale? Ka san wani sai ya haɗe shi ta kwana ya aminta? Wallahi ne za ka ce maka ka tafi, wallahi ƙoƙarin sai an dawo da kai. Ko akwai wanda wallahi tallahi in dai tafi kuma sai an dawo da shi. So haka duk ita duk talata talata ake yin ta.
Ana ya kamata a gurin da
A yi karatu ne. Ai wala ban tujin ba shi. Ai har yanzu ba wani mutum da taɓa gama a duniya ne ba, saboda shi ni kaɗai ya kaya ma, kuma ni kaɗai nake rubuta mishi, ne babban yaron shi. Ɗalibin dai duk ranar Talata idan aka fara wannan gosu tun safe, mata su fara, mata da suke zuwa. Idan aka ce maka yin mata fara yi, maza kuma sun fara layi, sai mun kai ƙarfe 10:30 zuwa 11, sannan mutane za su fara sauƙi, sai kuma manyan mutane su rinka shigowa. Ina fata an gane da kyau. So duka wannan abubuwa waɗansu abubuwa ne wanda idan kana kallon irin waɗannan abubuwan da ka samu a baya, amma saboda ka gane cewa wannan abun ba daidai ba ne ka watsar. Ina fata an gane, sai ka yi wa Allah madaukakin sarki godiya. Wannan ne ashe duk abin da ka gane cewa ba daidai ba ne ko kana tafi zaka bar shi. Kun gane kuwa? Saboda wallahi tallahi daidai muke nema. Kuma da na gano nan ne ne take, ai Allah ban zo na garin nan ba ne ba abin da zan yi. Billahi la ilaha illa huwa, ban zo na nan ba. To me zan samu? Ina fata an gane da kyau. Allah, ai kuma lokaci ya riga ya kure. Allah ya samu dace. To sai haka abubuwa ne.
A sai kana kuɗin tafiya ko rubuta maka.
Za a gani akwai wanda ya zo ya haɗe, na ba shi ruwa, mana ce ba shi ruwa, na ba shi ruwa ya ci sha. An gane da kyau, sai ya shiga gari wanda da ita wallahi ya yi amanta da safe. Na ce to ka tafi. Idan ka tafi kuma za a dawo da kai. Ko kun san cewa ran da ya tafi yana sauka a jirgi bai kai inda ya ɗauki masaukinsa ba ma. Eh, askarawa suka kamo shi. Aka cin shi gida ba shi ne. Allah ya sa mu dace. To saboda haka wannan ita ayan Qur'ani ce, ina fata an gane da kyau, ake rubuta. Kuma abin da muke magana a kai shine yin amfani da sakandari da hatumai da haruffan da ba a san ma'anarsu ba a Larabci. An gane ko? Ɗan furuci to ka shejin ku da yin aiki irin wannan. Ko kun san cewa galibin fitintun da suke faruwa a wannan ƙasar, ko kun san cewa aikin malaman tsubbu ne? Akwai wani clip da na kalla kwanakin baya, an ce a nan kuma kallon abin ya faru, ina jin ɗan da ka gan shi. Wasu ne fa da sunan malanta su ma suka je suka kashe wata yarinya, suka jefa ta a ruwa don neman a cimma wata buƙata ta duniya. Galibi suna yin linkin ne tsakanin, sai a yi agreement tsakanin su da shaidanu. Aikin, kun gane da kyau, su shaidanu da masu neman abokan tafiya ne. To dan kai linkin da su, haɗa kai da su, to za ku yi agreement, za ka yi mana kaza, ni kuma za mu maka kaza duk lokacin da kake buƙata. Kuma yanzu maganar da muke da kai, su shaidanu ba suna da wani wahalar mu'amala ba ne in dai kai ma shaidani ne. Wallahi yanzu nan akwai abin da zan baka, idan ka je kai, na rantsi ma da Allah minti 30 ba za ta yi ba, ba za ka yi minti 30 ba, duk shaidan da kake so ka kira za ka kira shi kuma za ku mu'amala da shi.
Kun gane da kyau ne? To amma shi yasa idan an je filin alƙiyama, Allah madaukakin sarki ya ce musu: ya ma'asharar jinni wal ins, ya ma'asharar jinni qad istakthartum min al ins. Kun yawaita ɓanna, kun ɓatar da mutane da yawa. Haka Allah ya ce aljanu, kun ɓatar da mutane da yawa. An ce ya Ubangiji, rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd wa balagana ajalana allazi ajjalta lana. Qala an-naru maswaakum khalidina fiha. An gane ko? Ace ya Ubangiji, ba mu ne muka batar da su da yawa ba, a agreement muka yi. Rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd, ya ubangijin mu, sashin mu ne ya mori sashi, sashin mu ne ya ji daɗi da sashi, ma'ana sun amfana da mu, mun amfana da su. Agreement muka yi, haka muka yi ta rayuwa, suna more mu, muna more su. Wa balagana ajalana allazi ajjalta lana, har muka kai lokacin da ka kaddara mana da mutuwa, muka mutu akan haka. Kawai sai Allah ce to annaru maswakum, to wuta ne kuma ku duka. Ina ba ta an gane da kyau. To saboda haka duk yadda za ka yi, kar ka nemi kuɗi ta hanyar tsafe-tsafe. Ka sani cewa ko ka yi tsafi ko ne ka yi, ba za ka samu abin da Allah ya kaddara maka ba. Wallahi duk abin da kai ka samu, dama Allah ya kaddara wannan abin rabonka ne. In duk duniya kuma suna so su kara wannan abin kai yanzu, Allah bai isa ba, su isa ba. Ina ba ta an gane da kyau. Shi dan Fodo yake cewa ka shedin ku don amfani da hatimai da sakandamai da haruffan da ba a san ma'anansu ba. An gane da kyau ko? Don jawo soyayya ko kuma don haɗa ƙiyayya. Shi wannan shi ne suke ce ma attiwala. Attiwala, akwai abin kawai da zaka ce na haɗa wani da wanci. In ka ga kuma abin da zaka ce to na haɗa wani da wanci, shi ke sun haɗu. An gane da kyau ko? Ko kuma na raba wance da wani. An gane da kyau ko? Ta kuma ya rabu sai ya Allah kuma. An gane da kyau? To yin amfani da wannan salon don jawo soyayya ko don raba soyayyar, duka wannan ba abu ne da yake mai kyau ba. Ka bar mutane akan halittar da Allah ya musu. Bari man ga muku wata wani abu da za a gane akwai soyayyar da ake yi ta don Allah da wanda ba na Allah ba. Ita soyayya ka'ida a hankali a hankali take shiga zuciya. Kai kanka ba za ka san lokacin da ka kamu ba. An gane ko? Za ka rayu ne ko ka kai zurfi a cikin ta. Haka ita ma ko shi ma wanda kake so din. Kun gane da kyau? To amma idan ka ji lokaci guda kawai soyayya ka kamu da ita dare ɗaya, wasu ake sirri ne? Dama zuwa lokaci guda dare ɗaya, wallahi sai ka kasance, wallahi tallahi sai ka ganta. Idan baka ganta ba, kayi kaɗan ka iya cin abinci, kayi kaɗan ka iya zuwa gona, kayi kaɗan ka iya zuwa ofis. Wallahi sai ka ganta. Da ka je ka ganta kuma shikenan. Kai ko kun san masifar tana kai saboda bala'in soyayya ta kama ka, mutum ya rinka kuka daga ɗan uwan shi ba. To duk lokacin da ka ji soyayya ta dira maka irin wannan lokaci guda da tsanani haka, to ka shiga ciki. Ka kamu, wallahi ka kamu, ka kamu, sai dai kawai neman mafita. Haka ita ma kiyayya, duk lokacin da ka ji kuna tare da mutum kana son shi ko kana son ta tana son ka fa, lokaci guda kawai ka ji ba ka ƙaunanta ko ta ji ba ka ƙaunan mai ƙaunan ka ba, in ta ganka ma gaba tana faɗuwa, ayya, ai kun kama yi. Ina mata an gane. To wancan suke ce ma attiwala, shi ne ba daidai ba ne, ba laifi ba ne idan kana son mace ka daga hannu ka addu'a, Allah ka mallaka min ita. Ina fata an gane. Ka karanta duk ayoyin da ka ga ma Qur'ani, ka ce Allah ka tausaya min, ka mallaka min wata ina son ta. Allah mai gidana wanda ya juya min baya, Allah kai ne mallaka zuciyar shi, Allah ka cusa ƙaunata a cikin zuciyar shi yi. Ina fata an gane da kyau. Wannan shi kuma addu'a ce, ibada kake yi. In Allah ya taimake ka ya karɓa addu'an ka, shikenan. Ko da ba a baka wannan sakamakon a nan duniya ba ne, ita wannan addu'an sai Allah ya karɓa maka ita. Allah.
Maɗaukakin sarki na jin kunya, in ji manzon Allah, bawa ya ɗaga hannu ya yi addu'a ya sauƙi, Allah bai biya mai buƙata ba, Allah kunya yake ji. Ina ba ta an gane da ke. To amma ya za a yi addu'a shi ne babban matsalar. Shi ne sai shekarar 10 kana addu'a akan abu ɗaya, wani ya zo ya addu'a yau, gobe ya wuce wurin. Wallahi yau gobe shi ya wuce wurin, kai shekarar 10 kana yi. Ya za a yi addu'a? Yaushe za a yi addu'a? Wata hanya za a bin addu'a? Me za a yi? Ya za a yi? A wani lokaci? Ina fata an gane da kyau. Duk suna da tasiri wajen addu'a. An gane ko? Saboda duk abin da ka sa a gaba ka yi addu'a da gaske ba. Kuna ji da kyau? Ba za ka yi mamaki ba, ba ka da motan kanka, ba ka da gidan kanka, mashin na hawa mai kyau ba ka da shi, ‘yan matan da na zamani ƙwaya ɗaya tallafin kota, kuna nan kuna rigima da masara, wata ranka ka da ita, wata ran ta ka da wata ran kai zuba gari. Amma kuma sai ka kwanta bacci tun ƙarfe 10, sai an ce maka asaratu ko minan nabi. Ai wannan alamar rashin lafiya ne. Da ai uwanka za su ma gata, wallahi sai kai ka sakatiri ko su kai ka da wani gane ba a ka kwana kana bacci ya kada ko sisi. Bayan Ubangiji subhanahu wataala a ƙarshen daren nan ina saukowa zuwa saman duniya, in ji manzon Allah sallama, yana cewa ina masu addu'a in karɓar musu, ina masu roƙo in ba su abin da suke roƙa, ina masu neman gafara gafarta musu. Kai kana ta munshari Allah ka rage kana cin wuya da gaskiya, Allah ka rage kana cin wuya. A lokacin ba lokacin bacci ba ne, lokacin addu'a ne. Sai ma ya ce to idan an hana ka, ji Dan Fodiyo, kai amfani da hatumai da sakandamai da harufan da ba a san ma'anarsu ba, kuma an hana ka rubuta sunan Allah ko Alƙur'ani ko sunayen annabawa don ka jawo soyayya ko ka haɗa ƙiyayya, fa ahara in ja'ala isma ahadin fihi. To abin da ya kuma dacewa a hana ka shine ka sanya sunan wani ko ba Allah ba, ka zo ka rubuta sunan wani ba Allah ba. Galibi akan yi amfani da sunayen aljanu, an gane da kyau ai, idan ana so a sa kiyayya ko gaba tsakaninka da wani, galibi akan yi amfani da shi sunayen shedanu. Ina ba ta an gane da kyau. Kaga idan ka zo ka rubuta, Allah ya shirya da mu. Na fasa ba araka da na tuna kuma matsala ne. An gane ko? Saboda akwai abin da zaka an zo an rubuta, da aka rubuta sai a buɗe haƙuri ko a buɗe munjaye, sai a sa sunanka da sunanta, ko a sa sunanka da sunan mai gidanka. Ina fata an gane. So duka irin wannan hanyoyi ne ake bi don a cutar da mutane, wanda kuma bai dace ba haka nan. Wa kullum man kana min babi sihiriyat, haka nan duk abin da ya zama a babin sihiri ne, a babin tsafi ne, li jalabil manafi aw dafi'il madar, dan a jawo amfani ko dan tunkuɗe cuta, huwa kufrun, wannan kafirci. Ma'ana duk abin da za ka yi in dai sihiri ne dan ka tunkuɗe cuta kar ta zo maka, kun gane da kyau, ko kuma dan ka jawo kanka amfani in dai ta hanyar sihiri ne, ba daidai ne. To ya ke ce da sihiri ba, ya ke ce sihiri? Sihiri iri biyu ne. Akwai abin da suke ce sihirul halal, akwai abin da suke ce sihirul haram. Misali, sihiri shine wannan takaddan fara ne, ko ganta ko? To yanzu ne sai a juya ta zama baka. An yi ne kenan, an sihirta ta, ma'ana an canja ta daga yanayin da take. Ina ku gane ba. Misali, idan ka je ka ɗibo ruwa, ya yake? Fari ne ko? Sai ka ɗaura shi akan wuta, za ka yi miya, sai ka kawo magi ka zuba, ka kawo gishiri ka zuba, ka kawo manja ka zuba, ruwan zai kuma ya? Sai ka kawo shinkafa ka zuba a ciki. Shinkafan me ita ba fara ce da ka zuba ta yanzu, da ta haɗu da wannan abubuwan ta ƙane za ta ya? An sihirta take, an sihirta ta. Da fara ce ruwa, amma ita ja. Shi ruwan da fari ne, za mai shi ne. To wannan a haza Sihirul halal am sihirul haram? Na'am, sihirul halal. Kun gane da kyau? Mutum ne Allah ya halicce shi, ya bashi hankali da tunani. Kun gane da kyau? Sai ka zo ka amfani da waɗansu shaiɗanu da waɗansu haruffa wanda ba a san ma'anansu ba, sai ka kira waɗansu shaiɗanu, sai ka yi amfani da su, sai a je a juya wannan hankali, sai kuma mahaukaci. Bayan da shi mai hankali ne, lokaci guda kawai sai a waye gari ya haukaci. An mishi ne nake ba. To shi wannan sihirin haramun ne ko halal ne? Kun gane ba? Akwai wata bayar Allah, matan sarki ne, irin amaryar da ne sarki. To ashe ita uwar gidan da a wannan auren hankalin ta tashi. Kun san mata ba sa son kishiya, ba su kaɗai ba ne, ba wani da yake son kishiya, ita magana ta gaskiya ne. Amma da za a gane haka ba su ne, da za ka je gida ka tarar da kanin matanka uwa ɗaya ba ɗaya, ka ga takalmin shi ya kai tsawon naka ƙofar ɗaki. Kana shiga gidan kai sallama, sai ka ga wani tsazzabiyar takalmin ƙofar ɗakin ka. Da Allah laka zan zuciyanka tsakanin ku da Allah. Me yasa? Ko da ka leka ka ga cewa ai karin ta ne uwa ɗaya ba ɗaya, amma dai sai ka ji ne. Me yasa? Kana jin tsoron kar amma me? Kana jin kishiya. To ita kuma sai ka yi mata guda uku ko huɗu, a ka yi mata biyu ko uku ka ce ko. To ashe ita wannan bayar Allah da ta yi haihuwa kawai sai ta haifi namiji. Kuma bala'in farko kenan, ta yi ne namiji. Ita kuma uwar gida ƴaƴanta ne mata ne. Kun ga ta fi sarki kuma ta fi sarki ba? Ta fi sarki. Ita kuma gida ƴaƴanta mata ne, akwai sarki a ciki? Ok. Wannan ta sa ta gaba za ta yarda ba wallahi, dole sai ta ɗauki mataki. Ta ɗauki mataki, aka je aka yi binne-binne a gidan, sai ta haukace ta shiga duniya. Ta haukace kuma ta tafi ba wanda ya san inda take. Wannan ɗan ta tafi ta bar shi. Sai da wannan yaron har ya girma, ya gama karatu, ya yi aure. Ranar ɗaura auren, ana hidiman ɗaura auren, to sai ya zama akwai gyare-gyare da a cikin gida. Da aka zo wajen tonowa, sai aka tono wannan binne-binne da urbiyan ta yi. Tono wanda aka yi, aka wargaje shi, ko sai ta ga waya kamar gari ya waye. Ka san haka da gari ba, za ga waya ne kawai kamar gari ya waye. Ta ga halin da take ciki, tana bola a cikin tsummo kara, ba kuma ta san inda take ba. Ta fashe da kuka, sai ta kama neman ɗauki. Ta yi suka ga haka suke da to makwacin da ku ta warke ne. Duk irin zaman da ta yi a wannan gorar da ta yi, ba ta taɓa shiga hali irin wannan ba, amma lokacin da ta canja tana kuka tana nema a taimake ta. Aka je aka ɗauke ta, suka je suka aka ɗauke ta, aka yi ta gida, aka ba ta sutura, aka ba ta ruwa ta wanka. Suke tambayin ta, me labarin ki? Shi ita matan sarki ne, sarkin gari kaza, ita matan sarki gari kaza ke. To amma ita bata san yadda aka yi ta ganta nan ba. Tun da aka ta yi wanka, ta ci abinci, ta natsa, sai aka ɗauke ta domin a kai ta gidan mijinta. Ta ce ita gidan mijinta za a kai ta. Ana kai ta gidan mijin, sai ta tarar ana hada-hadan auren ɗanta.
Ya koma sama.
Kun gane da kyau ai? Sai ga ta kai ta dawo gida lafiya lau. Sai hankalin kowa kuma ya dawo. Ɗaya gane cewa ashe mahaifiyarsa tana raye, da kuma an riga an haƙura da ita. Banda Allah ya ƙaddari za ta warke, ba za ta mutu a cikin wannan musibin ba, da wannan hakin ba za a yi shi ba.
To shi yasa hanyoyin da suke bi cutar da mutane ake yayi yawa. Saboda haka kar ka yadda ya zama sai ka cutar da wani kai zaka ci abinci, sai ka haukata wani, ka lalata rayuwar shi, ka lalata rayuwar iyalin shi, ka lalata mai dangi gaba ɗaya, sannan kuma kai zaka samu kwanciyar hankali. Kar ya zama haka nan, wannan ba daidai ba ne, haramun ne. Kai idan aka maka haka zaka ji daɗi? Saboda haka duk abin da zaka yi don jawo amfani ko don wata cuta ta sami ka a tunkuɗe ta, to kar ka yake amfani da sihiri. Malamai sun tattauna kan cewa mafakai to wai ya labarin annushra, ita mai hukunci ta a shari'a? Kun san abin da ake cewa annushra?
La.
Shine warware sihiri da sihiri. Idan aka gano an ma wani sihiri, to shin ya halatta a yi amfani da sihiri wajen warware wannan sihirin da aka yi masa ko bai halatta ba? Kun san cewa mafi yawan malamai sun tafi akan cewa bai halatta a yi amfani da sihiri ba don warware sihiri. Duk sihirin da aka yi wa mutum akwai hanya ta shari'a da manzon Allah ya yi bayani da in an yi ta da aure. To a warware sihiri da shari'a shi ba abin da ya dace ba. Ko ka san akwai samun kawai da yanzu kana zuwa kawai bayani zan gane cewa akwai sihiri a tare da kai izinin Ubangiji? Eh, kawai bayani kawai. Bari ga muku wasu kaɗan daga cikin alamomi. Yanzu kuma wancan ne ce maka kamuwa da soyayya, tsananin soyayya lokaci guda, alamar ne, alamar sihiri ne. An gane? Kamuwa da ƙiyayya lokaci guda, ka baka ƙaunar mutum, baka san shi bayan da kuna zaune lafiya da shi a lokacin, alamar ne. In an tambaye ka tsakaninka da Allah, Alhaji ne maka, wallahi kawai ka sani. Babu dalili. Ya cuce ka ne? A'a. Ya ma ƙarya ne? A'a. Ya ci amanar ka ne? A'a. Haka kawai shi ba ƙaunar ka. Haka nan idan ka ji zuciyarka tana yawan damuwa kamar za ta fashe, haka ba kai ba faɗa, kai ba faɗa kuka yi ba, kai ba wata damuwa ba, amma sai ka ji zuciyarka kamar za ta fashe, wallahi ka kamu da sihiri, ka kamu a ruwa kake. An gane da kyau ai. Ko ka rinka jin yawan gaban ka na faɗi, kanka na ciwo, shi ma alama ce ta cewa ka kamu da cutar sihiri. Ko kuma ka ji baka son shiga jama'a, ko kana cikin, ko kana da yanayin mutane suka taru, sai ka ji abin da kake so shine ka koma gefe. A to ka kamu. Ina fata an gane da kyau. Wannan kaɗan kenan daga cikin alamomin da za ka gane cewa kai kanka ka kamu da cutar sihiri. Tana iya yiwuwa wani mai maka, tana iya yiwuwa kuma a'a, su shaidanu ne kawai da kansu su cutar da kai, ba wani ya sa su ba, haka kawai. Sun da kansu ba ya kamata gaskiya ya bai kamata su ƙyale kai ka sha ruwa ba. Allah ya kare mu. Kuma wannan shi yasa dole mutum ya dage da azkar. Ko kun san da yawa cututtukan da yake kashe mutane, ko kun san da yawa daga sihiri sukan bin baka? Ku da yanzu duk lokacin da mutum kaga ya je an gwada shi, an gwada shi, likitoci duka sun gama researching, sun yi maka checking, general checking, sun ce lafiyan kalau, kuma kai ba ka da lafiya, to ka nemi Qur'ani kawai, ka nemi a dinga karanta ma Qur'ani, a dinga karanta ma Qur'ani ba kawai ba. Na ga ma wannan magana, ai ka zauna kawai ta karanta ma Qur'ani ba da yara ba. Tun kafin na fara research akan abin da ya shafi alaƙa da ke tsakanin shedanu da ɗan adam, shin akwai alaƙa ko babu, tun farko Allah ya samu na fahimci cewa shi Qur'ani idan ka riƙe shi zai magance ma rayuwar bala'in rayuwa gaba ɗaya. Ni na fahimci haka tun na yaro ƙarami. Bari mu ga muku wani misali. Shekara zai kai 27 ko da 8, ina rani a Kano. Wani abokin mu ya yi aure, ya aure wata yarinya, an jajarta wajen auren sosai. To sai ya zama uwan yarinyar tana bala'in sai shi, kuma yarinyar mareniya ce. Allah ya taimaka aka yi auren. Tun da aka yi auren ba a yi sati guda ba, ta kama wani ciwo inda ka san hauka. Akwai lokacin da Ya ce mun aran ma shi mai Allah gafarta malam, ce ina cikin damuwa. Yanzu allura ce aka rubuta min ita tun a lokacin ƙwaya ɗaya ₦1,000, shekara 27 zuwa 8. Ya ce kuma duka manyan manyan kemis ɗin da ya kamata ya je ya samu ya je tun safe suke yawa samu ba. Kuma an ce ba gane sai an nemo wannan allurar. Zaka sai da aure na biyu sannan aka samu allura. An zo an mata kamar za ta samu sauƙi kuma ta warke. Allah na gama ciwo sake dawowa. An gama biki kwanan nan kuma an shiga cikin larura. Da aka yi figi ya firfiri, kuma ɗalibin ilimi ne. Sai na ce mishi, to a wani da za ka yadda, tunda Allah ya sanna da jama'a, mu zo ɗakin ta wani mu rinka maka saukan Qur'ani ni da safe mu da yamma. Sai shi amma da an ce kira ka ina so. Sai shi abin da nake so game da shi ne ka rinka dafa mana ruwan shayi mutum da safen za a yi karatu. Kun san da muka kun san ba a sati biyu masu tawarki ba a yi sati biyu da tawarki tangaran, ba sake zuwa asibiti wallahi ma. Wannan kuma shine abin da ya sa muka shaƙu da shi. Duk wanda ya san lokacin da ya auren farko sai da zai bari ya kwana. Ina fata an gane. To alhamdulillah dai ku gane shi Qur'ani. Ibn al-Qayyim yana faɗa a cikin Tibbun Nabawi ko yake cewa ba wata cuta da Qur'ani baya maganinta. Abin da ya sa raunin yaƙini muke da shi, da aful yaqin, raunin yaƙini muke da shi shine abin da yake fama da matsala. Za ka yi kai kana shakka, anya ko ya ku zai kuwa, anya ko zai kuwa, an gane da kyau ai. Amma ina tabbatar ma duk wanda kaga an je asibiti likitoci sun ce lafiyar shi ne ko kuma ba da lafiya, to a ku ɗauki mataki. Matakin farko shi a duka karanta mai Qur'ani, ko kuma a samu wani Qur'ani shi ne abokin firin shi. Kun gane da kyau? Idan bai da abin da zai saurara sai Qur'ani. Ina tabbatar maka da cewa idan ku ɗauki wannan matakin kaɗai, da izinin Ubangiji dukkan wani sharri da ke jikinsa Allah zai lalata shi. Ko kuma wasu hanyoyi da malamai suke bayani wanda ake bi don warware sihiri. Allah ya kare mu. Kar ka saka ka ɗauka ka gagara ne, ba wanda ka gagara. Ka dage da addu'a kawai, kar ka yi duka wasa da azkar na safe na yamma. Ina fata an ga maka cewa bacci. Yawa, duk inda kake ganin kana talauci, Qur'ani wani shi numfashin ka ma baya so. Shi ne inda kana numfashi to matsala ne. To kaga wannan abin da sai ka hada da addu'a, ko ba haka ba? Allah ya shirye da. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ce wala yuflihu sahiru haythu ata. Kai mai sihiri fa duk ta inda bai yi nasara ba. Haka Allah ce fa wala yuflihu sahiru haythu ata, duk ta inda masihirci ya fito bai taɓa yin nasara ba. Akwai wani abokin mu aran ma ne, Allah mai rasuwa. Muna tare da shi a lokacin ya kama wani rashin lafiya. Wallahi in yanzu za ka ce kanjamau ne. Ya rami, ya lalace, ya lalace, ya lalace, ya zama fa ga murya tangaran, sai wani irin nishi da ka je na yi. Sai duba shi, nace mishi aran ma, shi aran ma, nace mai da zan baka shawara, tunda ina da jama'a, ina da yara, kana da yara, me zai hana mu zo maka saukan Qur'ani, maka saba maka yamma? Sai ce aran ma, in za ka taimake na tare da su shi za a yi. A lokacin kowa ya riga ya haƙura da shi, kuma dukkan maganin da ya kamata ya yi amfani shi, duk wani hanyar da za a magani an yi, abin ya gagara. Kun san da muka zo muka ɗauki wannan matakin, kun san da ya sati 2 ya fara fitowa waje, sai da ya warke tangaran, ya koma ya cika ya mulmul, har sai da Allah ya ɗauki sarki ba ne ya nashi gida nashi da kanshi a cikin birni kafin ya bar duniya. Amma duk wannan cutar da ta warke. Ina fata kun gane da kyau. Kai ni fa mutanen da na karanta musu Qur'ani akan zazzaɓi ma suka warke, ni ba san iyakansu ba. Wallahi kaga wani ya shuwe shuwe ya ka ɗauka shi ne, billahi la ilaha illa kuma zazzaɓi ne. Amma ni ba san iyaka wanda na karanta musu Qur'ani Allah ba su lafiya. To ina da yaƙini in dai aka karanta Qur'ani akan ciwo sai an samu lafiya. Ni ina da wannan yaƙini tsakanin da Allah. Ba wata cutar da za a karanta mata Qur'ani Allah ya kawo sauƙin tabbata. Ya da mutane da imanin ku ne da ƙarfin yaƙinin ku da Allah da abin da kuke karanta. Saboda shi abin yana buƙatar wanda zai karanta Qur'ani, kun gane da kyau.
Shi ma ya zama ya yi imani da abin da aka karanta mishi, kuma ya yi dan an karanta mishi zai warke. Allah ya shirye da mu. Ya yi kiwani dan kudu ya ce, ya ku yan uwana, aji Allah ba. To shi yasa dan gudu yake ce musu, yake ce muku, ya ikwani, ya ku ƴan uwana, ijtahidu fi dinikum, ku fa dage a cikin addinin ku fa, wala tufsiduha, kar ku bata addinin ku. Duk yadda za duk wanda zai zo ta hanyar addini, kar ka ne bata ma addini ba. Ku sani addini ba za a wasa da shi ba jama'a, ba fa abin wasa ba ne addini ba. Shine fa hanya ƙwaya ɗaya da ya rage maka wanda za ka bi ka tsira duniya da lahira. Kar ku yi wasa da addini, kun ji ko? Dan kudu yake gaya muku, qala ta'ala, ce Allah ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani da Allah, atiqu Allah, ku yi biyayya ga Allah, wa atiqur rasula, ku yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wala tubtilu a'malakum, kar ku lalata ayyukanku. Ashe rashin bin Allah, rashin bin manzon Allah na lalata aiki. Kun ji karatun nan kuwa? Rashin bin Allah da manzon Allah, komai yawan aikin ka, billahi la ilaha illa huwa, aikin zai lalace. Za ku riƙe Allah, ku riƙe manzon Allah, ku riƙe Allah, ku riƙe manzon Allah. Idan kuka haka za ku tsira duniya da lahira. Sai zaka ce, ya ikwani, ya ku ƴan uwa nan ji dan Fodo, fajahidun nafsa, to ka yaƙi zuciya kuma kakka bi mata. Duk abin da zuciya za ta raya maka na ɓanna, kakka fara ka mata da'a. Shine jahidun nafsa, ku yaƙi zukatanku. Ba zuciyar zaka, ba fa zuciyar zaka yaƙa ba, zuciyarka za ka yaƙa, ka hana ta ɓanna, ka hana ta saba ma Allah, ka hana ta saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala tattabi'uha, ya ce kada ba ku san zuciya ba. Wai ko kun san mafi yawan musifin da muke ciki san zuciya ne ke jawo ta? In ba haka ba, abin da kai ka san, ina shi muke magana akan sihiri, tsakaninku da Allah waye zai so a yi masa? To ya ka je kai wa wani? Ba san zuciya ba ne? Ya za ka yi kai baka so kowa Allah ya ɗaukaka kowa sai kai? Kai baka so kowa ya ci gaba sai kai? Kai baka so kowa ya samu sai kai? Kai baka so kowa ya farin ciki sai kai? Ba san zuciya ba ne? Duk sauran mutane su ba bayan Allah ba ne? To dan mu dan Allah ya ɗaga wani kake jin haushi? Sun zuciya ce. Saboda wala ta tabi'uwa, kada ku bi son zuciya, fa tuhlikakum, za ta halakar da ku. Duk wanda ya bi son zuciya, Hausawa suna cewa san rai bacin rai. Qala ta'ala, Allah ce, wala tattabi'il hawa, wala tattabi'il hawa, kada ka bi son zuciya. Ka ji ko? Kada ka kuskura ka bi son zuciya. Fa yudillaka an sabilillah, zai batar da kai daga hanyar Allah. Innal ladina yudilluna an sabilillah, lalle waɗanda suke bacewa ga barin hanyar Allah, lahum azabun shadidun bima nasu yawmal hisab, suna da azaba mai tsanani saboda abin da suka manta na ran tashin kiyama. Ya yi kiwani, ya ku yan uwa ne jidan kuwa ne, alaikum bil wa'azi, ku fa ɗauki wa'azi. In fa na muku wa'azi ku ringa ji, ba fa ji da kullu ba, ma'ana ku rinka aiki da wa'azi. A wai kun san mutum ya zo inda ake wa'azi, kun san alamar imani ne? Kuka ga alamar imani ne kuwa? Mutum ya bar uzurinsa ya zo kawai don ya ji wa'azi, wallahi tallahi alamar imani ne. Idan ba ku sani ba, ku sani. Domin duk lokacin da ka zo wajen wa'azi ko ka zo wajen karatu, tsakaninka da Allah ka zo a gaya maka abin da kake so ne ko a gaya maka abin da Allah yake so?
Abin da Allah ya so.
Na'am?
Abin da Allah yake so.
Duk wanda kaga ya ɗauko kanshi ya kawo, ya zo ne a gaya mishi abin da Allah yake so. Shi yasa kai kuma matsayinka na malami, kada ka kuskura ka gaya ma mutane son zuciyarsu, ko da wannan abin in ka gaya za su ji haushi a lokacin. Idan suka yi tunani ko sun waɗe kuma za su dawo. Wallahi ko sun waɗe kar ka damu, ka gaya musu gaskiya. Wallahi ko sun tafi kar ka damu, za su dawo. To sauraron wa'azi, jin wa'azi dan ai aiki da shi, Alaman imani ne. Amma yau ku ji abin da Allah ya ce. Qala ta'ala, Allah ce wa zakkir, kai wa'azi ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kai wa'azi, ka ja kunni, ka tsawatar. Fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, domin wa'azi na amfanin masu imani. Wa'azi na ne
Amfanin masu imani.
Akwai wani uwa na jin na sha baku labari, ya ce wallahi tallahi shi yana son zaman wurin nan, amma idan ya zo ya zauna sai ya ji kamar ana hura mai wuta. Wallahi ma a ko sa mu mamaki, amma duk da haka saboda son zaman wurin da yake yanzu yana nan karatu tare da shi a nan ya daina. In yana zuwa ba ya tashi ya je ya dawo, ya je ya dawo, ya zo ya zauna, wallahi ba za tashi. In ka an tashi karatu ya tashi da shi. Allah ya taimake shi. Ina ba ta an gane da kyau. Akwai wani uwa dattijo, Allah ya ji shi da gafara, Malam Tukur Ladan. Dattijo ne a majalisin mu a lokacin ba tsoho kamar shi. Wallahi ba irin tsayin da ba mai da yana shigowa cikin yara tun lokacin ma shekarar ma ai ba su kusa da haka ba ma, amma duk idan za mu karatu da shi za a buɗe da shi za a rufe. Ba irin tsayin da ba mai ba wallahi, har Allah ka kura shi aka yi. Allah muna roƙon ka kafin da kurakuran shi. Kana da ƙaramin abu ne zama da yara, zama cikin yara? Ayya, ai sai in akwai abin da kake so kai a cikin a nan gaba, ba su annan ka bai tafi shekaru. Ina ba ta an gane ku. To amma idan ka je ka biye masa zuciyarka, tunda zuciya na raya maka cewa ya za ka yi kamar kai ka je ka zauna a cikin yara. Kun san wannan matsalar tsohuwar matsala ce? Hatta masu kuɗi da talakawa, kun san masu kuɗi ba su shiga cikin talakawa? Kun san har ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai da Allah madaukakin sarki ya ji hankalin shi akan wannan. Ina fata an gane da kyau. Sun ce mishi to mu ba za mu rinka shiga cikin talakawa ba saboda suna wari, suna mana wari. Ka sa mana lokaci daban namu na masu kuɗi masu wadata, su ba lokacin su daban, ba za su zo wani abu ba, ba za mu je nasu ba. Allah ce a'a, ita gaskiya na kowa ne.
Allahu akbar.
Ina ba ta gane da kyau. Wala taqrabu alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha ma alayka min hisabihim min shay'in wa min hisabika alayhim min shay'in fatatrudahum fatakuna min adh-dhalimin. Allah ce kada ka kuskura ka koro waɗannan mutanen da suke ambaton Allah da safe, suke yi da yamma, kullum suna yin abin su don Allah, ka kore su, kar ka fara. Allah ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ka fara. Saboda haka haƙuri da zama a cikin yara a wajen karatu ba matsala ba ne. Ina ba ta an gane da kyau. To saboda haka nan kar ka yadda ka bi masu yin zuciya. Fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, lallai wa'azi na amfanin mu'mini. Ashe ne wanda zai ji wa'azi yayi tunani, je yayi aiki da abin da ji, alamar ne imani ne. Allah ka san muna cikin masu imani. Wa fil hadith, ya zo a cikin hadisi, idza zahara al-fitan, idan fitina ta bayyana, kun ji abin da ce? Idan fitina ta bayyana, wa sakata al-alim, malami kuma ya shiru yana kallon fitinan karra, amma ya shiru, ya ƙi gawa mutane gaskiya, ya karantar da mutane don addini, ya ƙi nuna musu abin da suke kai na kuskure, sai ce fa alaihi la'anatullahi, Allah ya tsine wa wannan malamin albarka. Allah ya ne fa alaihi la'anatullah, tsine Allah ta tabbata akan wannan malamin. Kar ka ɗauka wai fa sai irin su shekuwa ne, shekuwa ne. Idan dai kasancewa abu kaza ba daidai ne kuma zo ana yi kaza malami ba. Malam ka yi karatu ne kuwa? Kar ka riƙa cewa su malam jayo ba, ai wanda su malam jayo. A ina, ai daga lokacin da kaga ana banna, ka san wannan banna ne a shari'ance, sunan ka waye? Malami ne akan wannan mas'alar. To idan kai shiru baka ce komai ba, a gaya maka Allah ya tsine ma albarka. A cikin aikin da wani mu duka ne ko ba ba? Manzo Allah fa cewa ke ballighu anni Walau aya kai ko aya ɗaya ne ka sani daga gare ni ka isar wa mutane. Kuma shi annabi lokacin da ya zo ya fara wa'azi, kun san aya nawa aka saukar mishi? Tun da aka saukar da aya 5, iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Nawa kenan? Na shidan fa shine ya ayyuhal mudassir qum fa anzir. Ya kai mai gargaɗi, tashi ka je, ya kai wanda ya lulluɓa, tashi ka je kai wa'azi. Da aya nawa? Da aya 5. Tsakaninku da Allah kai yanzu baka iya aya 5 ba? Don Allah baka iya aya 5 ba? Eh, can wai iya aya 5 da Allah. To sai haka duk lokacin da ka ga wata ɓanna ta bayyana a shari'ance, to ya kamata ka yi magana, ka nuna wa mutane wannan abin ba daidai ba ne. Siffan masu imani ne ko wannan fa. Allah cewa wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum min ba'd, ba'dhum awliya'u ba'd, ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu. Sai ce ulaika sayarhamuhum Allah. Siffan masu imani ne. Allah ce wal mu'minuna, mu'minu maza, wal mu'minat, da mu'minu mata, ba'dhum awliya'u ba'd, sashin suna ƙaunin sashi, sashin suna ne, sashin suna son sashi, suna ƙaunan juna saboda suna aiki iri ɗaya. Ya amuruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, suna umarni da kyakkyawa kuma suna hana mummunan aiki. Wa yuqimuna salata wa yu'tuna zakata, suna tsaye da sallah, suna yada zakka. Wa yuti'una Allah wa rasulahu, kuma suna bin Allah da manzon Allah. Allah ya shirye da mu. Alhamdulillah, sai mu dakata nan kawai. Wanda muka faɗi zama daidai, Allah ba mu ladan shi. Abin da muka kuskure, muna yawan gafaran Allah madaukakin sarki. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka iyayenmu da malumanmu da kakanninmu, Allah ka saka musu da alkhairi. Waɗanda suka mutu daga cikin su, Allah ji kansu da gafara, Allah ya bai musu kurakuran su, Allah shigar da su cikin aljannar firdaus. Allah, waɗanda muke tare da su, Allah ka ba mu ikon kyautata musu. Allah ka sa mu zama sanyin ido gare su. Allah ka sa mu zama farin ciki rayuwarsu. Allah ka ba mu ikon kyautata musu. Allah, zuriyar mu Allah ka musu albarka. Ya Allah, zuriyar mu Allah ka musu albarka. Allah ka shirya mana su. Allah ka inganta rayuwarsu. Allah ka inganta rayuwarsu. Allah ka sauƙaƙe mana tarbiyyarsu. Allah ka sauƙaƙe mana ɗawainiyarsu. Wannan ƙasa ta mu, Allah ka ba mu aminci. Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya. Ya Allah, ka ba mu kwanciyar hankali. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام.